Don haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yi wa kanmu mugunta, mu gaya wa junanmu gaskiya, mu wa junanmu nasiha, mu tunatar da junanmu cewar lokaci yayi da ya kamata mu koma zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Laifukan da muke aikatawa munana, manya-manyansu da ƙananansu, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki mu daina. Alaƙar mu da Ubangiji da ta yi nisa, mu dawo mu ƙara ƙulla ta, mu samu ingantaccen kusanci da Allah. Wannan yanayi da muke ciki na halin rashin tsaro, ba ma a ƙasarmu Najeriya ba, a duka ƙasashen Afirka kai da ma duniya, wallahi ‘yan uwa, yana da alaƙa da halayyarmu ne. Kuma ‘yan uwa musulmi, ina so in tuna mana maganar wani dattijo. Ya ce duk wanda ya ce maka akwai sauran zaman lafiya a wannan duniyar, ya ce ka ce ƙarya yake. In ba za ka iya ƙaryata shi ba, kana jin kunyarsa, to kawai ka shiru ka saurare shi ya gama hirarsa, ya gama, ya fara ta ya gama ta, ka ɗauke ta a ƙanzon kurege. Domin duk hanyar da ake bi a samu wanzajjen zaman lafiya, mu 'yan adam al'ummar cikin wannan duniyar ba mu kama hanyar ma balantana mu bi ta. Ban yi tunanin akwai wani nau'in aiki ƙwara ɗaya tal da mutane za su yi Allah ya fushi da su wanda mu ba ma yi a wannan lokaci. Saboda ‘yan uwa, idan Allah ya ga dama, matsalar tashin hankali da rashin tsaro a Najeriya da sauran ƙasashe, wallahi in Allah ya ga dama sai ya mai da ita ta zama tarihi, tamkar ba a taɓa yi ba. Kuma hanyar da za mu bi Allah ya dawo mana da wanzajjen zaman lafiyan da muke da shi a da shine mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu bi Allah gwargwado. Yadda muka kwashe kayanmu daga gaban shi muka tara su a gaban shi ɗan, mu dawo da su gaban Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Ƙur'ani cewar Allah baya taɓa canza wa wata al'umma har sai in sun canza wa kawunansu. Abinda ake nufi da canza wa kawuna shine su bi Allah, su canza daga ɗabi'unsu munana zuwa ga ɗabi'u kyawawa. Idan suka samu tabbataccen tsoron Allah a cikin zuciyarsu, Allah zai kawo musu mafita. Ƙur'ani yake cewa wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoronsa, ya kiyaye dokokinsa, ya bi Allah gwargwado, Allah ya alƙawarin zai ba shi mafita, sannan kuma ya azurta shi ta hanyar da baya taɓa tunani. Idan zunubai ne suka yi yawa yasa Allah ya jarabce mu da halin da muke ciki mummuna, so nan ma dai Allah ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yuzim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi Allah, ya bi karantarwar addinin musulunci, Allah zai kankare masa zunubansa sannan kuma ya girmama ladansa. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya alkawari zai sanya sauƙi a cikin al'amuransa. Duk wani abin da suka wahala, rayuwa ta yi tsada, komai na masarufi, duk da za mu koma ga Allah, Allah zai sauƙaƙa mana shi. So ‘yan uwa da Allah, ina so har kullum mu rinka tuhumar kanmu, kada mu rinka ɗauka halin da muke ciki yana da alaƙa da wasu ne daga cikin shugabanni. Farko mu fara jin halin da muke ciki na rashin tsaro ba ma a ƙasar mu ta Najeriya ba ne kaɗai. Galibin wannan ƙasashen namu na African countries muna cikin wannan matsaloli na insecurity. Sannan ‘yan uwa musulmi, game da abin da ya shafi matsalar zama lafiya da na ce mana ya ƙare, ya ƙare har sai mun koma zuwa ga Allah. Domin jama'a, mu rinka kallon laifukan mu, ƙananan su da manyan su. Mu yi tunani akan cewar anya ba ma tunanin wannan saɓon Allah da muke shine abin da ya sabbaba mana da halin da muke ciki. Idan za mu alakanta abin da shugabanni kaɗai, to fa mu sani ko sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kun ga su ne mafiya daraja wajen kololuwa, ko suna da kololuwar daraja da adalci da kyauta musu zato da muke, su ne wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Wallahi da Allah zai taso ɗaya daga cikin su ya dawo da su cikin mu ya ba su shugabancin mu, wallahi Allah ba zai ba su ikon su yi mana adalcin da muke tsammani ba, saboda mu kasan alalace muke. Kuma wallahi sai mun ce ba su iya ba, kuma ba ma za su iya ba, saboda shugaba yana samun damar da zai ɗabbaka adalci ne gwargwadon irin mabiyan da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, wanda suke da kusanci da Ubangiji. So amma har yanzu ‘yan uwa ban makara ba.
Ina ba mu shawara mu tashi mu yi addu'a. Wallahi Allah zai kawar da wannan matsalar ta kidnapping, zai sa ta zama tarihi, ayi kamar ba a taɓa yin ta ba. Ɗan uwa musulmi, musiba ce ba karama ba ta tunkaro mu ta wannan tashin hankali. Yau ka ji a wancan jihar an kashe mutum 30, wata jihar mutum 50, wata jihar ma fiye da haka. Wani lokacin ka ji an shiga makaranta an kwashe ɗalibai. Dukan mu nan bata wuce a tare mu a kame ba. Su menene mafita? Mafita ita ce ɗaya, mu tashi mu ta addu'a. Su masu waɗannan aiki mummuna, mu roƙa musu Allah a matakin farko, Allah ka shirya su, ka ganar da su, su gane zubar da jinin ɗan adam haramin ne, Allah ya haramta. Idan kuma ba masu ganewa ba ne, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar mana da su, ya hallakar da su. Dukkan abin da suke takama da shi, in kuɗi ne Allah ya ƙwace, in mulki ne Allah ya karɓi, in makaman ne Allah Maɗaukakin sarki ya watsa su, in lafiya ce Allah ya karɓi. Wallahi tallahi, ƙasar nan muna da mutane masu imani, muna kyauta zaton har waliyan Allah akwai a cikinmu. Mu tashi mu yi addu'a, mai ta alkunut, ku gani in wannan matsalar ba ta zama tarihi ba. Ina yin wannan maganar a matsayin wasiya ne wa dukkan wani wanda ya ji ni ko ya ganni ko ya samu labarin abin da na faɗi, cewar mafitar ita ce mu koma zuwa ga Allah mu roƙe shi. Kuma komawa zuwa ga Allah ba haka kawai zaka je ka roƙi Allah ya ma abu ba, a'a, sai ka bi karantarwar addinin musulunci, abin da Qur'ani ya ce ka tsayo akai, abin da ya hana ka hannu, abin da Allah ya umarce ka ka bi. Wannan ita ce hanya matakin farko na zama an samu abin da ake so na Allah ya karɓi addu'a. Ma'ana mutum ya nisanci aikin sabo, ya yawaita aiki na alkhairi. Mun sani a matsayinmu na 'yan adam ajizai, imaninmu wani lokacin yakan karu kuma imaninmu yakan ragu. Ba mamaki ni da nake wa'azin na yanzu imani na ne ya karu yasa nake wa'azin. Wala Allah da imani na bai kai haka ban yi wa'azi akan haka ba. So dukkan wani abu na gari in kaga kana yi, malamai suka ce imanin ka ne ya karu. Yayin da kaga kana wani aiki na gari kuma ka daina, suka ce alama ce cewar imanin ka ne ya ragu. Al-imanu yazidu wa yanqus. Imani yana raguwa yana karuwa. Amma jama'a, da Allah kar mu dora alhakin fitintun da suke faruwa da mu akan waɗansu tsirarin mutane a cikin mu, wanda da ransu da lafiyarsu duka yana hannun Ubangiji. Mu alakanta shi da sakacinmu na barin Allah. Yo, idan shugabanni ne masu matsala, ba su da adalci misali, ba su da girki, idan muka zama nagari, kuna tunanin Allah zai bar su tasiri zalincin su tasiri akan mu? Ba zai yi ba. So da haka ɗan uwa, kuma tashi mu yi addu'a. A yau mu a nan garin Zaria, 16 ga wata na ainihin watan 6, waɗansu ‘yan uwa sun taru sun yi addu'a, an yi yanka ana tawassuli da yankan, an yi addu'o'i ana tawassuli da addu'o'in, da zumar Allah ya ba mu wanzajjen zaman lafiya a ƙasar Zaria da ma jihar Kaduna da ma faɗin tarayyar Najeriya. Muna kira ga malamai da ‘yan uwa na kowace jiha, don girman Allah ku tashi ku kwatanta irin abin da aka yi a Zaria, a yi addu'o'i. Na rantse muku da Allah, in Allah ya ga dama zai shirya masu wannan ta'addancin su zama mutanen kirki. Idan Allah ya ga ba za su shiri ba, in ya ga dama zai iya halakar da su gaba ɗaya. Idan sakacin na shugabannin ne, ko zaluncin na shugabannin ne, ko sakacin na jami'an tsaro ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi imani da Allah, Allah zai iya kawo mana canji ta hanyar da ba mu taɓa tunani ba. Ya Allah, ka kawo wanzajjen zaman lafiya a ƙasar mu. Ya Ubangiji, ka kame gabanmu daga aikata aiki na haramci. Ubangiji ta'ala, ka taimake mu da ƙarfin gwiwa yayin da duk za mu yi wani aiki na alkhairi. Ya Allah, dukkan wani aiki da zai kai mu zuwa ga halaka, muna roƙonka Allah ka tsare gaɓoɓinmu. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Ubangiji subhanahu wataala ya tasirantar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan mu, mu yi aiki da shi. Ya Ubangiji, ka taimake mu mu yi rayuwa a musulunci, mutu muna musulmai. Allah ka sa muna daga cikin masu koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, ai mana wa'azi, muna da buƙatar wa'azi. Ai mana nasiha, muna da buƙatar nasiha. Ai mana gyara, muna da buƙatar gyara. Da wannan nake cewa qulu qawli hadha, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.